Shugabanci. Ina son in tabbatar ma babanmu da yake shugabanta wannan taro da sauran manya-manyan mutane da ke wannan wurin da sarakunanmu, ina shaida muku cewa mu gwamnonin Arewa na maso yamma mun shirya tsaf. Duk matsalar tsaron da ke damu, za mu same ta, za mu yi maganinta, kuma da yardar Allah za mu kawo ƙarshenta. A jihar Katsina mun kaddamar da irin wa'annan jami'an, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna ganin ci gaba ƙwarai da gaske. Yau mun gode ma Allah, ga jihar Zamfara ita ma ta kaddamar da irin wa'annan dakarai, kuma insha Allahu Sokoto na nan tafe, Kebbi na nan tafe, Kano na nan tafe, Jigawa na nan tafe. Sai mun murƙushe ɗan ta'adda a wannan ƙasa ta. Ba sauƙi, ba za mu zauna da ɗan ta'adda ba, ba za mu yi sasanci da ɗan ta'adda ba. Amma idan ɗan ta'adda ya ji wuta, ya zo ya ce mu ya yadda zai aje makaman shi, sai mu anshe shi, sai ya shigo cikin mutane. Muna godiya ga Allah, kuma ina tabbatar maku wannan karan Arewa maso yamma ta yi sa'a. Duka gwamnonin wannan yankin sun yanke hukuncin cewa za mu yi aiki tare, za mu zama 'yan uwan juna, za mu ƙaunaci juna, ko da akwai bambancin siyasa tsakaninmu. An gama zaɓe, aiki ake yi ma talaka. Mun aje siyasa gehe guda, babu PDP, babu APC, babu NNPP. Arewa maso yamma, wannan ita ce jam'iyyarmu. Jam'iyyarmu ita ce Arewa maso yamman Najeriya. Muna godiya ga Allah. Gwamnan Zamfara, Allah ya shi maka albarka. Gwamnonin Arewa maso yamma, Allah ya shi maku albarka. Gwamnonin Najeriya, Allah ya shi maku albarka. Jama'a, muna roƙon ku addu'a, a taya mu da addu'a. Wannan abin a hannun Allah yake. In an shiga masallatai a yi addu'a, in an je makarantar allo a yi addu'a, in an je makarantu da masallatai da masana'antocinmu da kasuwanninmu mu riƙa addu'a. Allah ya ba yaran da nasara, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya kama mu, Allah ya azurta mu, ya cire mu daga halin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.